الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Za mu tashi cikin littafin Bulugul Mukhtarul Hadis. Insha Allah za mu tashi hadisi na 39. Ahabbul kalami ila Allah ta'ala arba'un. Mafi soyuwan zance a gurin Allah Maɗaukakin sarki guda huɗu ne. Shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Mutum ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, Allah shi ne mafi girma. Mutum ya faɗi wannan, to haƙiƙa Allah yana matuƙar son wannan zancen. La yadurruka bi ayyihinna bada'ata, ba zai cutar da kai ba da kowace kalma daga cikin kalmomin nan ka fara. A hadisin abin da annabi ya ce farko, subhanallahi walhamdulillah, ba laifi za ka iya ɗaukowa ka ce alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar, ko kuma ka ce wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah. Duk yanda ka juya kalmomin, annabi ya ce ba zai cutar da kai ba, duk yanda ka yi ka yi daidai. Rawahu Ahmad an Samurata bin Jundubi. Ahmad ya rawaito wannan hadisi na gurin Samura daga dan Jundubi. Ahabbu buyutikum ila Allah baitun fihi yatimun mukram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi soyuwan gidajenku a gurin Allah, gidan da a cikinsa akwai marayan da ake karramawa, ake girmama shi, ake mutunta shi, ba a wulaƙanta shi. To wannan gidan ya fi soyuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Baihaqi, Baihaqi ne ya rawaito wannan hadisi, an Umara, daga Umar. Ahabba Allah ta'ala abdan, Allah Maɗaukakin sarki yana son bawan da samhan idza ba'a, da yake da rangwame idan zai sayar da abu, wa samhan idza ishtara, mai rangwame idan zai sayo abu, wa samhan idza qada, mai rangwame idan zai biya bashi, wa samhan idza qataba, mai rangwame idan zai ciyo bashi. Wannan bawan Allah yana matuƙar son shi ƙwarai da gaske. Da haka wannan ɗabi'u ne waɗanda ya kamata al'ummar musulmi mu kalle ta, wanda kowannen mu dace ga Allah subhanahu wata'ala yake nema. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin abin da ya mana shine duk wani abu da zai sada mu ga Allah lafiya, babu abin da ya mana alkankani sai da ya buɗe mana shi duka. Wannan yana cikin ɗabi'u waɗanda ake son dukkan mai sana'a ya siffanta da ita. Farko, ka zamanto mutum ne mai rangwame idan za ka sai da abu. Kada ka kasance idan za ka sai da abu mutum ne mai tsawwalawa. Haka kuma idan za ka je saye, kada ka zamanto mutum mai ƙuntace abokin cinikinka. Kada ka zamanto mai irin wannan rangwame ne da kai idan za ka siyar, rangwame ne da kai idan za ka siyo, haka kuma rangwame ne da kai idan za ka biya bashi, ka yi alkawari akan bashi kaza, in lokaci ya yi ka ɗauka ka ba mutum daidai da yadda kuke magana da shi. Haka kuma idan za ka je ka ci bashin, ka zamanto mutum ne mai sauƙin kai, ba irin yadda wasu suke yi ba. Wannan ɗabi'ar Allah yana matuƙar son mai ita. Allah yana matuƙar son mai ita. Duk wani bawan Allah da ake bin zaka ji kaza kaza, babu wani abu da bawa yake face neman soyayyar Allah. Duk kuma wanda ya riga da ya same ta, to ya riga da ya gama arzikin duniya da lahira. To annabi sallallahu alaihi wasallama shaida ya buɗe mana hanyoyin da za mu same su duka. Allah ya taimake mu akan haka. Rawahu Dailami, Dailami ne ya rawaito wannan hadisi, an Ibn Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce uhibbul araba li thalathin, ku so larabci saboda ɗayan abu uku. Li'anni arabiyyun, annabi ya ce saboda ni balarabe ne, ku so larabci saboda wal qur'an arabiyyun, haka nan qur'ani shi ma larabci ne. Wa kalamu ahlil jannati fil jannati arabiyyun, haka nan zancen 'yan aljanna a cikin aljanna shi ma larabci ne.
Yace rawahu Tabarani wa ghayruhu, Imam Tabarani ne ya rawaito wannan hadisin da waninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ihtarisu minan nasi bisu'i zanni, ku kiyayi yi wa wasu mutane mummunan zato, saboda akwai mutanen da idan kai masa mummunan zato akan wani abu nasu, to daga lokacin kai kuma ka janyo wa kanka wannan abin da kai musu zaton shi, wallahi sai ya faru da kai. Yasa Annabi sai ya ce mana minan nasi, wasu daga cikin mutane. A dunkule, kwata kwata ma kar ka sake ka dinga yi bayin Allah mummunan zato. Zannu bil mu'minina khairan, haka Annabi ce ku yi wa mu'mini kyakkyawan zato. Duk irin aikin da mutum yake yi masa kyakkyawan zato. Idan baka fahimta ba, to sai ka bar abin iyakanka. In kuma a kai ne wani abu ka gani wanda kake ganin saɓanin yanda yake gudana a idanka, to ka yi ƙoƙarin ɗauke idanka daga ganin abin da yake faruwa, ka yi masa hanzari ko ka yi mata hanzari, to dan zuciyarka ta nutsu da mu'amala da ita ko mu'amala da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana ku kiyayi wa mutane mummunan zato. Ahabib habibaka haunan ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ka so masoyinka a sannu, asa an yakuna bagidaka yawman ma, da yuyuwa wata rana ya kasance gawurtaccen maƙiyinka. Wa abgid bagidaka haunan ma, Annabi ya ce ka ƙi maƙiyinka a sannu, asa an yakuna habibaka yawman ma, da yuyuwar wata rana ya kasance babban masoyinka. Wannan hadisin fuska biyu ce. Da haka kowa za ka yi mu'amala da shi, to ka yi mu'amala da shi bil muwazana. Idan masoyinka ne, ka so shi a sannu. Ba kowane abu ake buɗewa masoyi ba. Kai ka zamanto kana da ɗabi'o'i guda uku, ko kuma a mutane zamanto kana da mutane guda uku. Akwai mutumin da yake aboki na titi, wanda firarka da shi ta titi ce, a haɗu a rabu. Akwai mutumin da yake aboki ne wanda yake ɗan kasuwa, mu'amalarka da shi a ɓangaren kasuwanci ne. Sannan kuma akwai amini. Hatta amininka, to kar ya kasance duk sirrinka zai san shi, saboda wata rana shi abin da ake nufi da amini, wanda gundarinsa shine baske ciki, wanda zaka zo ka buɗe masa sirrinka duka, abin da duniya babu wanda ya sani sai kai kaɗai, sai ka je ka giya wanda ka aminta da shi. Annabi ya ce kar ka sake ka buɗe wa kowa sirrinka, ka bar wa cikinka sirrikanka, wanda idan wannan da kake ɗauka a matsayin mutum amintacce ya tashi maka butulci, sirrin nan naka da ka ɗura masa shi ka kaf, in ya juye ya canza fuska, duk sai ya buɗe duniyar shi. To daga lokacin kuma da ya maka wannan, shi kenan kuma ya gama illata ka. Yasa Annabi yake cewa ka kiyayi mutum ɗaya a cikin mutanen su ne, ka kiyaye matarka. Annabi yake cewa mafi ƙiyayyar mutane a gurinka ita ce matarka wacce take kwanciya da kai. A nan gurin wani zai ji maganar da wani iri, ita ce wacce babu wani sirri naka bata san shi ba. Sannan kuma ita ce wacce idan ta ƙirƙiri ƙarya ta jingina maka, babu wanda zai yadda da abin da take faɗa. Don haka idan aka tashi, amini idan ya ci amanar amininsa, za ga yi masa illar da ba ta tsammani. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mu, to ka so masoyinka a sannu, dan da yuyuwa wata rana zai iya zama tuwa gawurtaccen maƙiyinka. Haka kuma masu maƙiyanka, ka kishi shi ma a sannu, saboda wata rana zai iya juya ya zama maka masoyi na fitar hankali, wanda zai iya bai da kansa ma, ya ba da kansa fansa akan naka ran. To akwai irin wannan abu. Da haka dole ne mutum ya kiyaye abubuwa da dama wa kansa. Akwai sirrin da zai zama to daga kai sai Allah, wanda shi aka fi so ya zama to sun fi yawa tsakaninka da Allah. Dan adam Allah subhanahu wata'ala ya masa ciki, cikinsa da ya masa bai yi shi don cin abinci kaɗai ba, an yi shi ne don ya fi kabari rufe asiri, don dukkanin abin da ka saka a kabari wata rana sai ya fito da shi, dan za a tashi kiyama. Duk abin da kabari ya haɗiye, wallahi sai ya fito da shi. Amma fa ciki idan dai ya zamanto burgami ne mai rufewa, to fa abin da ya haɗiye ya tafi kenan, har abada ba zai fita. To haka ake son cikin mutum ya zamanto haka. Yasa ɗaya daga cikin dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mana shi a shari'a yake cewa mafi haɗarin mu'amala ita ce mu'amalar auratayya, da kuma mafi haɗarin mu'amala ta biyu ita ce mu'amalar kusanci ta ɓangaren abokantaka ko kuma dangantaka, wanda dukkaninsu zan yi magana a taƙaice a kansu. Mu'amala auratayya shine Mutumin da Annabi yake cewa wanda ya fi kowa mummunan masauki a gurin Allah ran gobe kiyama shine mutumin da iyalinsa ta karkato gare shi, ya karkata gare ta, sannan kuma bayan an gama abin da za a sai ya fita waje duk ya ba da sirrinta, ai mace ce mai kaza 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 kaza. Kaga wannan ran gobe kiyama Annabi ya ce masaukinsa ya fi na kowa muni a gurin Allah. Haka ita ma ya mace. Da haka kuma a kiyaya wasu matan, musamman wanda suke auren raki da yawa, a mu'amalar da suke a gidan mazajensu na guri kaza, sai kaga ta zo tana buɗe wannan wajen, ai me shi wancan wane kaza kaza. Wannan abun haramun ne wallahi, sai an iya wa baki shi sosai, saboda sirri ne wanda in ba sanadiyar auratayya babu yanda za a yi mutum ya san wannan sirri. To amma kuma ga sanadiyar wani abu kuma wani ya zo yana buɗe shi, to shi ma haramun ne. Sannan sai kuma ɓangaren zamantakewa irin ta yau da gobe, ɓangaren abokantaka, Annabi yake cewa duk mutumin da ya kasance ba shi da amana, to wannan mutumin ba mu cikakken mutum ba ne, a kiyaye mu'amala da shi. Ala ayyi halin da ya taƙaice. Rawahu Turmuzi, Turmuzi ne ya rawaito wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce akhsha ma khashitu ala ummati, mafi abun tsoron da na tsoron sa ga al'ummata, kibarul batni, ƙaton ciki, ƙaton ciki, wa mudawamatun nawmi, da dawwama akan yin bacci, wal kasalu, da kasala, wa dha'ful yaqini, da raunin yaqini ga Allah subhanahu wataala. Annabi ya ce na fi wa al'umma ta tsoron wannan abubuwan guda huɗu. Ƙaton ciki ba ana nufin kiba da take saka rubde da ciki ba wanda ake nufi ba. Abin da ake nufi shine ka ci abincin da zai hana ka bin Allah. Zunubi shine yake sawa mutum ya dinga jin nauyi lokacin ibada, zai ji ba zai iya ba. Dare yi sai waridi daga Allah ya zo tashe ka daga bacci, lokacin dare yayi zai gaya maka tashi dare yayi. Da yawan mutane wallahi azimi akwai wanda waridin ne yake zuwa musu, dare yayi yanzu ka tashi ka kama ibada. Babu wanda zaka ga ya gaya maka, kawai ji zaka an kamar an sanar da kai. Wani ma zai na baccin zai ga an tashe shi, yanzu ka san an zo an ce wani tashi lokacin kaza yayi. To in dai mutum ya ci haram da rana, ko kuma yayi munafurci da rana, ko kuma yayi annamimanci da rana, to wallahi ba zai iya tashi ba. Ko ya yunkura sai ya koma, saboda wancan nauyin abin da ya tara wa ruhinsa sai danne shi. Ya kuma shaidan sai taimake sai ce a ba dan ƙara matsa, ka bari an dan jima lokaci ne, ai da akwai ragowar lokaci, in ma da akwai waya sai a ɗauko a duba, a yanzu ƙarfe kaza. Sai shaidan ya ce maka ƙara matsawa, sai lulluɓa maka bargon nan nasa. Musamman wannan yanayi suka ji ɗimi, wani yanayi na daɗi na kwanciya ƙara daɗuwa. To bari mu bari sai an zuba, kana kwantawa sai shimfiɗa maka bacci. Kamar irin yadda yau Bilal bin Rabah, sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sun dawo daga ɗaya daga cikin yaƙoƙansa, sai ke ce ya Bilal, ce na'am, yake ce da ya ce sai Annabi sai ce da shi ikla ala lallai subh, kiyaye mana asubahi, idan lokacin sallah asubahi ka tashi mu tashi mai sallah. Kawai dare na yi, ba Iblis ya zo jikin Bilal ba, sai din kararrashin sa irin yadda uwa take redan ɗa take rarrashin sa in yana kuka. Idan lallaba shi tun yana tsaye, sai ga Bilal ya tsuguna, yana tsuguna tun yana tsugune, sai ga shi ya zauna zaman dirshan jima, kawai sai ya kashin gidi sai bacci. Ba a farka ba har sai da rana ta dan bugi jikin mutane aka farka duka. Ma'aiki alaihi salatu wasallam sai tashi sahabbai, aka ce sai ga sai na Umar bin Khattab ya zo gurin ma'aiki, yake yana magana, sai ke ce da shi a ya Umar, wanda ya ɗauki rayukan mu a nan gurin da ya so ba a nan zai tashe mu ba, sai tashe mu a wani gurin. Sai Annabi sai bashi labari, sai ce ai da daddare ne shedan ya zo gurin Bilal, sai yake masa kaza, duk abin da yayi yana rarrashin sa, yayi masa kaza. Bayan Annabi ya bashi labari sai ce ku kirawo shi. Yana buwa yanda Annabi ya ba da labari, shi ma haka ya ba da labarin. Nan take sai da Umar bin Khattab sai yake ce ashhadu annaka rasulullah, na tabbatar din dama ba ina shakka ba, na tabbatar kai manzon Allah ne, duk in ba manzon Allah ba babu wanda zai ba da wannan labarin. Sai Annabi ya ce to ku tashi ai zai ai sallah. Wannan yana nuna maka cewar Iblis zai iya maka dukkan abin da zai iya maka don ya raba ka da bin Allah subhanahu wataala. To wannan tana faruwa. Sannan yawan yin bacci yana saurin kashe mutum zuciya.
Ba ta barin mai wannan baccin ya dinga yawan bin Allah. Kuma daga cikin abin da yake janyo yawan yin bacci, yawan cin abinci, musamman cin abinci mai ɗaita, yana sa mutum ya zamanto kullum ba abin da yake da shi sai bacci. Sannan kuma abubuwan da yake ƙara wa mutum shine kana cin abinci ka kwanta bacci. To in dai mutum yana irin wannan, yanzu zuciyarsa za ta mutu. Ana son idan ka ci abinci ka ɗan ba da ɗan space, ɗan lokaci wanda za ka ɗan yi wani motsi ko ɗan wata tafiya daga nan zuwa can. Annabi sai ce da mu biyu a dubu da amakum bi zikirillah, ku narkar da abincinku da ambaton Allah. To sai ku zauna ko karatun Alƙur'ani, ko ka ɗauko wani salati ka yi, ko zikiri ko istighfari, har zuwa sai da baccin zai zo da riske ka. Sannan abu na gaba shine mutum ya kiyayi yawan kwanciya bayan ya gama cin abinci, kamar yadda na faɗa ɗin, yana gama cin abinci ya kwanta, to shi ma na janyo mutum nauyin jiki. Sannan sai kuma kasala. Kasala shine ɓangaren duk wani aikin alkhairi sai mutum ya dinga jin cewa ba zan iya ba, ba zan iya ba, wa yake yin ba Allah ba? Sannan sai kuma raunin yaƙini ga Allah. Mutum ya dinga jin cewa shi fa ko ya mutu ba Allah ba zai ji shi ba. A'a, ka saka yaƙini, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Haka annabi ya ce ku roki Allah kuna da yaƙinin Allah ya amsa maka. Na haka dole mutane su kiyaye wannan. Wannan su ne abin da annabi ya jiyo tsoron al'ummarsa za ta iya fada cikin wannan abubuwan, shi ya fi jin tsoron su kada ya same mu. Wannan hadisin rawahu Daraqutni an Jabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce addi maftarada Allahu alayka, kai bawan Allah, ka bayar da abin da Allah ya farlanta shi a gare ka, takun min a'badin nasi, sai ka kasance daga cikin mafi ibada a mutane. Wajtanib ma harrama Allahu alayka, ka nisanci abin da Allah ya haramta shi a gare ka, takun arwa'an nasi, sai ka kasance mafi tsantsenin mutane. Warda bima qasama Allahu laka, ka yarda da abin da Allah ya tsaga maka rabanka ne. Takun min aghanan nasi, sai ka kasance daga cikin mafi wadatar mutane. A kamar yadda na faɗa mana karatuttukanmu na baya, har a masallaci na yau jawabi don Juma'a, nake cewa halak ko kuma abin da yake naka ne abu guda biyu ne: akwai haƙƙinka, akwai ƙasmu ɗinka. Haƙƙi shine abin da kake mallakinka ne, amma ba lalle ne zuwa hannunka ba. Haƙƙinka ne wancan, ka zo ka yi aiki wa wani, to haƙƙinka ne a hannunsa ya biya ka kuɗin aikinka. Idan bai baka ba, wannan abin da yake hannunsa haƙƙi ne naka a hannunsa. Amma daga sanda ya ɗauka ya baka, to shi kuma ya tashi daga haƙƙi, ko kuma ya tabbata haƙƙi, kuma ya koma mataki na biyu, shine kasanka ne, kaso wanda aka kasa aka baka. To na biyu ke na biyu shi kuma shine kasanmu, shine rabanka. Duk abin da kaga ya zamanto mallaki a hannunka, to wannan kaso ɗinka ne. Don haka a cikin mutane babu wanda ya isa ya cinye maka rabanka, amma mutum zai iya danne maka haƙƙinka. An gane? Wani zai iya cinye maka haƙƙi. Da haka shi Allah subhanahu wataala ko ran gobe kiyama yana yin hukunci ne akan haƙƙoƙin mutane. Allah ya sa an fahimta. Yana yin hukunci ne akan haƙƙoƙin mutane. Ka san ka dama tun a nan duniya sai da ka cinye duka, ba za ka ko da ƙwalli ɗayan shinkafa wallahi ba za ka rage ba, sai ka cinye ta ranka ta kaf, sannan sai ka bar duniyar babu raguwa. Amma haƙƙi za ka iya tafiya ka bar shi a duniya a hannun wayansu. Wataƙila haƙƙinka ne, amma kuma kaso ne ga 'ya'yanka. Kana mutuwa sai wani ya zo ce wani yana bi na dubu kaza, ga kuɗin ku, shi kenan ya zama to kaso, sai a saka ya cikin kayan gado. Wani kuma sai ya riƙe, in an ji can sai ya zama to guziri ne ya ma. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa ka kasance mai yarda da abin da Allah ya tsaga ya baka, sai ka kasance mafi wadatuwar mutane. In ₦10 ka samu misali, ko 10,000 ka samu a yau ce ne, alhamdulillah, Dawo yi aikin da Allah ya ce a yi da wannan kuɗi, shi kenan sai ka kasance kana da wadatar zuci. Wannan shine sirrin bin Allah ta ɓangaren abin da Allah subhanahu wata'ala azurta bawa da shi. Rawahu Ibn Adi an Ibn Mas'ud: addibu auladakum ala thalath khisalin. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da mu, ku tarbiyyantar da ‘'ya'yayanku a bisa ɗabi'o'i guda uku. Farko sai Annabi sai ce: hubbi nabiyyikum, san annabinku sallallahu alaihi wasallam, wa hubbi ahli baitihi, da san iyalin gidansa, wa qira'atul qur'an, da karatun alqur'ani. Fa inna hamalatul qur'an fi dhillillah, domin mahaddata alqur'ani suna cikin inuwar Allah, yawma la zilla illa zilluhu, ranar da babu inuwa sai dai tashi, ma'a anbiya'ihi, tare da annabawansa, wa asfiya'ihi, da zaɓaɓɓun bayi nasa. Allah ka sanya mu cikin su. Rawahu Dailami an Ali. Wannan hadisin Dailami ne ya rawaito shi da gurin Sayyidina Ali. A nan wannan hadisin ya koyar da mu abu guda uku. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya fara ajiye mana shine haƙƙin soyayya, wanda shi kuma haƙƙin soyayya shine gundarin gudanuwar addinin Musulunci. Wanda idan muka ɗauki kalmar ilahu, abin bauta, ko muke cewa ilahu abin bauta, to ma'anarta an ciro ta ne daga waliha, masoyi wanda yake maye, kuma sannan wanda ya makance ya kurumci. Sannan bayan ya makance ya kurumce, duk wani abu da zai ji, to wannan masoyin nasa kaɗai ike ji. Ta ce waliha fulanu, wani ya makance ya kurumce a cikin san kaza. To wannan kalmar sai Allah sai ɗauki sai ce ilahu. To irin ta ake wa Allah. Shi ibada da zaka yi wa Allah, ita bautar kana jin daɗin ta, kana son ta, kuma kana yi wa masoyinka irin wancan son da kake wa Allah. To kuma shi ne shi kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ne ƙofar Allah buɗaɗɗiya. Duk wanda ya shigo ta ba zai koma ba sai ya samu abu, ba ma komawa, ka samu abin da kake nema. To shine Allah subhanahu wataala sai ya ajiye shi, idan ka so shi to ka so Allah. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ka gaya musu, idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni. A haƙƙin soyayya, idan ka ce fattabi'uni, sai ka ɗauko lafazin hubbu ka ajiye shi a mahallin fattabi'uni. In ka ajiye shi a mahallin fattabi'uni, zai baka daidai da harufan fattabi'uni fa ahibbuni. Ita kuma haƙƙin soyayya ba ta buƙatar umarni, ita take saka masoyi yayi. In dai masoyi ya amsa sunansa masoyi, sanda zai bi masoyinsa ma bai ma san yana bin sa, ya juye ya zama ɗabi'un masoyinsa duka. To don haka bin Annabi sallallahu alaihi wasallama to yana nufin soyayya ce. Amma bin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama idan babu soyayya, to wannan bin bai da amfani ga mai yinsa. Ka so shi, ka bi shi, ka bi shi babu so, to bin ka ba zai amfane ka. Sannan sai yake gaya mana ka so ahali baitihi, iyalin gidansa, wanda su ne safinatun naja. Annabi ke gaya mana cewar su iyalan gidansa su tamkar jirgin Annabi Nuhu ne, musamman Sayyida Fatima alaiha salatu wassalam, tamkar jirgin Annabi Nuhu, wanda duk wanda yake cikin wannan jirgin a wannan lokacin tufana ya tsira, duk wanda bai shiga ba to ya halaka. To don haka za ka gani iyalan nan nata alaiha salatu wassalam, Dukkaninsu su ne waɗanda suka zamanto jigo a dukkanin lamarin addinin Musulunci. In ka kalli rayuwar duka al'ummu, ɓangaren sufaye, waye uba a ɗariƙar Tijaniya? Maulan Sheikh Ahmad Tijani, jikanta ne. Waye uba ɓangaren Ƙadiriya? Ba Sheikh Abdulkadir Jiyali ba? Jikanta ne. Za ka ga dukkanin wasu manyan bayin Allah, to za ka gani nauyin aikin daga jikinsa yake fita.